Mu na san kuna nan kun kashe kunne don ji ci gaban wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Bari mu ji wannan labari yadda zai kasance shafi ko? To injiniya, ina sautin yake? Ba mu sauti idan ka shirya. Ba mu sauti mu je kawai. Masu sauraron shirin Kafar Ka Mai Gida a littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. Yanzu abin da labarin yake faɗi shine, a lokacin da suka ƙare wannan magana da shi mai suna Adamu, lokacin nan shi Malam ko in ce Alhaji Rabi'u ya ƙare shan shayinsa, sai ya tashi daga nan don isa a gidansa. A lokacin da ya isa a gida zamanin nan, sai ya iske ita babban ita matarsa. A lokacin da ya sallama sai ta amsa, sai yake cewa, "A ya aka yi ne haka?" Ta ce, "Me aka yi kuma?" Sai ce, "Wannan mota da nake gani bakin gida fa?" Ta ce, "Kuma wata sabuwa ka zo da ita?" Sai ce, "Wace sabuwa?" Sai take cewa, "Yanzu kai duk abin da ake yi baka san da shi ba?" Sai ce, "Menene ake yi wai?" Sai take cewa, "Zauna mana, magana tana yi daga tsaye ne?" A lokacin nan shikenan sai ya zauna. Sai ta ce, "Kwanan bayan mun yi wata magana da kai, amma sai kake ganin abin kamar wasa ne." Sai ce, "Me kike so ki ce min ne?" Ta ce, "A ba ka taɓa tambaya ba cewa wai shi wannan da ita Salma da Sara wace ce budurwarsa? Har wani lokaci kake cewa Salma ce budurwarsa, ni ce maka baka san labarin ba ne? To ka san ita gaskiya jiki ta ka kamu." Sai ce, "To gwana ta gwanaye, faɗi in ji." Sai ta ce, "A'a, ba haka nan ba ne, ka san yau da gobe ita take sawar amare amarya." Sai ce, "Kin ga, ba ruwana da daɗin bakinki." A lokacin nan shikenan sai ya tashi zab. Ita ce, "Kai dai ka dinga haƙuri, abin nan ba na fushi ba ne." A lokacin nan shikenan sai iske ‘yarsa tana wanke wasu tsumma ko kuma zanna. A lokacin nan shikenan sai Salma take cewa, "Baba, ka dawo?" Ya ce, "Ina dawo." Shikenan sai take cewa, "Kana da buƙatar wani abu ne?" Shi ce, "A'a, ba ni buƙatar komi, amma fita zan yi." A lokacin nan shikenan yarsa mai suna Sara da wancan su kuma suna nan a gefe ɗaya inda suke tattaunawa. Ya yi tsaye yana lissafi, yana nazari ina na zai kama ma wannan al'amari na ganin cewa ya magance wannan matsala tun bata girma ba. Sai ce, "Amma tun da ni ne nake da iko a gidan, na san matakin da ni zan ɗauka." A lokacin da shikenan ya fita ya tafiyarsa. A lokacin nan sai uwar take cewa da aka ci mata wa Hajiya Mudai, take cewa, "To, ‘yar gulma, kin samu abin da kika ce ne?" Ta ce, "A'a mama, ban yi masa magana ba, na dai tambaye ko yana da wata buƙata ne." Ta ce, "Shaigiya, ke ce uwarsa?" Ta ce, "A'a mama." Ta ce, "To ke ce matarsa? Ba mata ce kamata tambayi mijinta buƙata ba?" Ta ce, "Ayya mama, dan Allah ki haƙuri, yi haƙuri, na tuba." A lokacin nan shikenan sai suka shiga harkokinsu. A cikin wannan littafi ma mu Masalo da shi da mai suna Hadi ɗan Baba, yanzu sukan ba su da aikin yi, amma dai suna nema kowane lokaci. Dama an ce mai nema shi kan yana tare da samu. Shi Masalo baya kyamar aiki, kowane iri ya samu yi zai yi don ya samu abinci. Ya fi son halal da haram. Amma duk da haka, a inda yake da zaman da suke, har yanzu dai ba a tsere ma Bukar ba. A zamanin nan shikenan sai mai Hadi yake ce masa, "Wai ni ban gane ba, haka za mu ci gaba da zama ne?" Sai ce, "Kaga, tun ranar da muka je gidansu abokinmu nike ganin kamar akwai sauyi. Kaga har yanzu bai nemi gabanmu ba." Sai ce, "Ka ƙyale shi, duniya ce fa." "A'a, me na gaugawa? Idan ka ƙyale mutum da duniya, ita da kanta za ta turmuje shi, yadda ka san an sa karnai bayan zomo, haka za ta murƙushe shi." A lokacin nan shikenan sai shi mai suna wa Hadi sai yake cewa, "Kai Masalo, kai dai duk an ka zo maka da magana ba mafitar ta kake nema ba, Sai ce, akwai mafitar da kamata ka bar abin hannun Allah. Sai ce, Allahu Akbar, masalo kenan, ni kan kana birge ni, amma ka san Allah? Ya ce, to faɗi in ji. Ya ce, ni ina son kuɗi. Ya ce, to waye bai son kuɗi? Shin kowa ba haƙuri ne yake yi ba, ya yi abin daidai ruwa daidai tsaki? Baka ji 'yan iya magana suka ce ba, in ruwanka ba su ishe ka wanka ba, ai kai gurmuɗanka ka tashi. Me na zazzaɓi haka? Sai ce, kaga shikenan, yanzu mun bar maganar, akwai na shayi ne? Sai ce, ƙwarai kwa, ai ba a rasa nono riga ba, sai dai a ce bai kwana ba. Yanzu a wannan littafi ma mu karo na biyu, sai ga wannan yaron ya sake biya wanda aka ce masa Mubarak. Mubarak sai ya musu sallama, suka amsa, suka ce, a Mubarak, ina za a tafi haka da wannan ado? Kai dai in kai yi ado sai aka ce ya mace. Sai ke cewa, kawai kwarewa ce, amma ni in ina yin ado zan ɓata lokaci a cikin ɗaki. A lokacin nan sai ce, yaya da yaya, yaya shayin ya nuna? Suka ce, i yanzu ne za mu ɗora. To ina za ka tafi ne? Sai ce, zan tafi wani aike. Wa ya aike ka? A'a yaya, ai ko da ina yaro ni ma ina da sirri. Haka shi ne ya kama hanya ya tafiyansa ɗangwal ɗangwal, bai zame ko ina ba sai a wajen wa wanda aka ce masa, sai bai zame ko ina ba sai wajen Zaharaddini. A ina ne ya je? A gidansu Zaharaddini. Yanzu hulɗarsu ta girma har ta kai matakin da shi Mubarak zai iya zuwa a can? Ƙwarai kuwa, yana zuwa. Shi kenan mai gadi ya ce, kai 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 kai, ina za ka? Sai ke cewa, na zo wajen Zaharaddin ne. Sai ke cewa, waye kai? Ka ce masa Mubarak ne. A lokacin yana wani kalkalewa. A lokacin nan sai mai gadi ya ce, kai, amma kai abokinsa ne ko yaronsa ne? Sai ce, ka ba ruwanka mai gadi, iyakar ka gadi, sauran maganganu ai ba naka ba ne. A lokacin nan shikenan sai ya tashi ya shiga, ya je isko sai ya masa gaisuwa. Ya ce, ranka ya daɗe, tunda mai kuɗi ne, ɗan mai kuɗi ne, ba dole a ce ransa ya daɗe ba? Kai, kuɗi suke sawa a girmama ka, amma in baka da kodala sai ana maka kallon tsohuwar taya. Allahu Akbar. A lokacin nan shikenan sai ce ya shigo. Mutumin kai shigo, ya ce, a Mubarak, kai ne tafi yanzu? Ya ce, ba dole in zo ba tunda ina cikin aikin ka? A lokacin nan shikenan ce, zauna. Shikenan sai magana cikin yan aiki, sai aka kawo masa ruwa na sha. Ya ce, ko kana shan wani abu ne bayan wannan? Sai ce, a in dai abu ya wuce kayan daɗi ba ni ba shi. A lokacin nan sai yake cewa, to shikenan a kawo masa ji. Aka kawo aka bulbula masa, shikenan tsutsa yana daɗin baki. Sai yake cewa, Zaharaddini ya ce, na'am. Lokaci yayi je kamata ka yi iyayenka don ka ɗauki yarinyar nan tun dare bai yi maka ba. Sai ce, me yasa ka ce haka? Bincike na na nuna cewa mahaifinta yana da niyyar korarka. Sai dariya ya ce, kora kuma? Sai ce, i ya gano da Salma ce kake so, ba ita mai suna Sara ba. Yadda aka yi abin ya sauye ya koma haka, shine yake bin diddiginsa, shi kuma mugu ne, idan ya fahimci da hannuna a ciki zai yi mini datsan nama. Sai ke cewa, asha, ashe mugunta gare? Ya ce baya taɓa kowa, amma kana taɓa shi zaka gane sa. Lalle wannan mutumin ina jin tsoronsa, duk lokacin da muka gamu da shi zai yi mini wani kallo kamar ya kama ni ya murtuƙe ni. A lokacin nan sai shi mai suna Zaharaddini ya ce, ya haƙuri, ba komi, babana ne nake jira bani umarni. Sai ce, haba, kai da kuɗi ko da komi sai ka tsaya ka ɓata lokaci? Kwantar da hankalinka, kan nan zuwa nan satin komi ya ƙare, za ka ga Sara a cikin gidana. Sai ce, hai, wallahi da na huta, don in ba haka ba da ƙaryata ta ƙare. A lokacin nan shikenan suka zamna, aka fiddo abinci suka ci, suka ci gaba da fira. Yanzu mutumin ka mai suna Kankura, Kankura na cikin tafiya fa, lokaci na ta tafiya. Yanzu ya shafe wata 2 da kwana 6, yanzu wata 3 aka bashi. A ran nan sai wanda aka ce masa Alhaji Kuku ya ce, Kankura ce masa na'am. Ya ce, ka san abin da ya sa na kira ka a cikin wannan rana? Ya ce, a'a. Ya ce, ka san shi kyan alkawali cikawa. Sai ce, gaskiya ne. Sai ke ce masa, in jin dai ka bi dukkan alƙawallan da suka.